Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda da yardan Allah za mu tattauna da ɗaya daga cikin zakwakuran matasa a lardin Zazzau. Yallaɓai, za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Awal Mustapha Imam.
Za mu so ka ba da takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga inda aka haife ka, shekaru, makarantun da aka ziyarta, sannan kuma da muƙamai ko wajajen da aka yi ayyuka har ya zuwa yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Da farko, kamar yadda na faɗa, sunana Dr. Awal Mustapha Imam. An haife ni a cikin iyalan Alhaji Mustapha Imam, wanda aka fi sani da Mustapha Imam Sitti, babban daraktan ƙungiyar agaji na ƙungiyar Izala ta ƙasa. An haife ni a Gyallesu Zaria, Mangwaro Andi Gyallesu Zaria a shekarar 1985. An haife ni ranar 15 ga watan 5 1985. Bayan nan shekaru 2 ko 3 bayan nan muka fara makarantun Islamiyya a gidan Ahmadu Gyallesu. Daga nan har shekara ta kai lokacin da zan shiga makarantar boko, na fara Raudatul Atfal na gidan Malam Abubakar Imam, inda a nan na yi nursery, na ɗan fara firamare a nan Tudun Wada. Daga nan ne aka cire ni na koma Baba Ahmad Primary School, LEA Primary School da ke Tudun Wada Zaria, inda na faro daga primary 1 har primary 6. Na kammala a shekarar 1998. Daga nan na tafi makarantar da ake ce ma, a da ake kiranta School for Arabic and Islamic Studies Karau Karau, wanda sabon sunanta daga baya Sheikh Ibrahim Arab Special Secondary School. Inda na yi karatun junior boarding ce makarantar, ina ɓangaren boko tunda tana da ɓangarori guda biyu, amma ana karatu muhimmai guda biyu, ɓangaren Arabiya da ɓangaren boko. Ina ɓangaren boko wanda shine boarding, na yi JS1 to JS3. Bayan nan na so in canza makaranta in koma Federal Government College da ke Kano, Allah bai yi ba. Haka na dawo nan Karau Karau na yi senior secondary school. A nan da ina karatun senior secondary school na zama laboratory prefect, har na zama acting head boy, wanda an so a bani head boy ba don wasu matsaloli ba da suka shafi leadership na makarantar da na ɗalibai. Amma na ƙare as laboratory captain. Bayan na kammala a 2004 sai na yi JAMB. Allah ya bani nasara na ci JAMB. To amma na ɗan samu matsala kaɗan da SSCE, haka ya sa na tafi Jami'ar Bayero da ke Kano, inda na yi remedial science. Na yi remedial science na shekara guda, wanda Allah ya bani nasara na ci remedial. Sai aka yi absorbing ɗina. Na so ne karatun likita a lokacin MBBS, amma sai na canza ra'ayi domin mahaifina ke so in yi MBBS, ni kuma ni ma ɗin ina so in yi MBBS. Yana so ne saboda abin da ya ga ina so. Daga baya da ina remedial na ji an ce ga sabon course ana yin electronics, ga sabon course ya zo. Sai na switching, sai na ce bari in applying electronics, na nema sai aka bani. Muka fara mu kusan 20, da ikon Allah mu shida ne ina ga muka kammala a shekara ta 2009. Ya kamata a ce mun gama.
Sauran sun
Eh, matsaloli irin na karatu, ka san da yake course ne ba mai sauƙi cancan ba, tunda ajin namu ba mace ko ɗaya, duk maza ne. So matsaloli irin na karatun jami'a, kaga za ku fara da mutum wannan a ce yau carry over, wannan kaza. In matsalolin nan suka fara yawa, sai ga mutum ba za ku ƙare da shi ba. To da taimakon Allah dai ni ban taɓa samun wata matsala ba. Allah ya taimake ni da kuma dagewanmu da jajircewanmu muka ga har mun gama da nasara. Kasancewa ta a jami'a bai sa mun tsaya karatun kawai ba, saboda sai na Turawa, as you go through university, Let the university go through you. Sai muka yi participating a dukkan al'amuran da muka ga ana yi a jami'a, abin da ya shafi siyasar jami'a da duk wata gwagwarmaya wanda ita ake ce ma aluta. Na fara tun ina remedial, na yi ta supporting duk wani ɗan takara da aka ce gashi za a shiga a yi gwagwarmaya da ni, a shiga nan a fita nan, har Allah ya kai mu na kai 300 level. Wanda na kasance ni ne president na farko na association na department wanda ya fito daga 300 level, dan 400 level ke yi. Ana takarar a ƙarshen session na 300 level. To ina 200 level na yi takarar, na yi mulkin a 300 level.
Amma me yasa haka, tunda ka ce ana yi a kowane kuma?
Eh, a daidai lokacin sai na kula, tunda mun fara siyasar da wuri tun remedial, kuma idan mu ya buɗe da ita. Ba ka'ida ba ce, tunda constitution na department na association bai yi stating cewa sai a level kaza ba. Kawai al'ada ce suke ganin wannan in su ne manya, su ne za su To ni kuma a daidai wannan lokacin, bayan ina sanata a National Association of Science Students, ido na ya ƙara buɗewa da harkar siyasa.
su ya kamata su yi participate.
Ga siyasar makarantar gaba ɗaya muna yi na jami'a, to na department kuma sai na ga ai constitution bai hana ni ba. Sai na fito takara, kuma na fi su jama'a. Ni ke kusa da jama'a da suke ƙasa ƙasa, 100 level, 200 level ɗinmu da sauransu dai da za su yi zaɓe. Eh, su wayanda ke irin 4 ɗin da 3 da waye suna harkar ƙare jami'a ne a gabansu. So haka yasa na ce sai na yi, suka ce ba zan yi ba, aka yi ta dai gwagwarmaya, na zo ne takarar kuma na kada shi wanda ke 300 level ɗin.
Masha Allah.
Na ci zaɓen, na zama president. Ana wannan halin sai na so in ƙara yin takarar president na National Association of Science Students. An gama gwagwarmaya, an ta campaign, an gama komi, sai tafiya ta kama ni, na bar ƙasar na tafi ƙasar Misira. Muka tafi Egypt. Wannan ne matsalar da ya sa ban yi wannan takarar ba, amma har muka ƙare jami'a muna wannan gwagwarmaya. Da muka ƙare jami'a ba da daɗewa ba, na ga ban son zaman gida. Sai na shiga Abubakar Gumi College of Higher Islamic Studies, Tudun Wada. Na je na samu principal ɗin, na ce ya kamata, tunda akwai abin da na sani, kwamfuta, bari in koyar da kwamfuta ma ɗalibai. Na fara koyar da mata da yamma, sai suka yi ta surutu maza cewa an kawo malami mai kyau yana koya musu kwamfuta, su ma a kawo musu. Haka ya sa na riƙa koyarwa da safe har yamma kafin tafi bautan ƙasa kenan. Da na tafi bautan ƙasa, can ma muka haɗu da abubuwa da yawa, gwagwarmaya tun daga camp. Aka zo nan ma na ƙara shiga siyasar camp. Ka san akwai platoon platoon. To a platoon ana samun platoon leaders. So aka zo namu platoon commandant da platoon duk wani abu haka za a ga ba mutanen mu ba ne. Sai na ce ni ko zan yi takarar platoon leader. Ita matan platoon commandant ta ce ba ta so ni. Kuma majority na 'yan platoon ɗin nan kusan 90% ba musulmai ba ne ma, kiristoci ne. Sai ɗaya daga ciki ya fito ya ce shi sai ya yi takara on the basis of wannan ƙabilancin da addinanci, cewa ai su arna ne.
Da ake nunawa ai.
Sai aka ce to ai campaign. Ni kuma maganan ba tsoro take bani ba. Aka tsaya sai na yi magana sosai mai kyau. Aka samu duk wa'annan 'yan South South da 'yan South East da 'yan South West suka ce lallai ni suke so. Haka kuwa suka fito suka zaɓe ni, na kada wannan. Sai da ya zama competitions da ake yi a kan platoon ɗinmu ne take cin yawancin competitions ɗin saboda kyakkyawan jagoranci da muka ba su a wannan lokacin. Aka ƙare nan, stage na gaba mutum ya gama bautan ƙasa, kaga sai neman aiki. Na fito na dawo gida, still ban son zama gida. Ɗan wata ɗaya da na zauna, na fito a October, November haka, sai na ƙara komawa baya Islam, na ce zan koyar da kwamfuta. Na ci gaba da koyar da su. Ina cikin aji ne ma ina koyarwa, to akwai UNESCO Training Center da wani company Skill G, wanda yawancinsu instructors sun gaba ɗaya ma kamfanin ma da komi na ƙasar Isra'ila ne. Suka kira ni for interview, suka ce in zo in yi interview, zan koyar tun da electronics na karanta. Kasancewar kasan electronics ba kowane jami'a ne ma, biyu ke tana cikin da suka fara, ko mu ne second set. Sai na je na yi interview, Allah ya bani nasara, ni ne kaɗai ɗan arewa ko musulmi da suka ɗauka instructor cikin mu 18 'yan Najeriya.
Wanda ya samu nasara,
Aka ɗauke ni aka mun training akan abin da ya shafi electronics ɗin and communication, dama area abin da na karanta undergraduate. Amma ina buƙatar technical skills kan abin da suka mana training ke. Domin a gwama theory da practical.
Abin ya tafi daidai.
Eh, yawwa. Da autotronics, abin da ya shafi harkar mota. Mota wannan duka abin da ya shafe ta haka muka koya, duka transmissions, duk system da ke jikinta. Da kuma mechatronics, abin da ya shafi su AC, fridge da komi da komi. Ka san komi yanzu na zamani akwai wuta jiki da waya. To haka na samu training comprehensively.
Wayannan abubuwan. Ina nan ne bayan na fara training wasu, dama aim ɗin shine mai training mu kuma polytechnic lecturers da technologists kan amfani da equipment wurin koyar da ɗalibai. God so kind, cikin ɗalibai da nake koyarwa a wurin sai ya zama akwai wani malami da ya koyar da ni, ni kuma a BUK shi ya fara koya min industrial electronics. Sai ga shi a ajina ina koyar da shi. Haka in an fito ina "Malam sannu", yana mun "Malam sannu".
Ana girmama
Ina neman in karɓa jakarsa, yana A'a, shi ma bari ya karɓa takarduna.
shi ma.
Sai ya kira su a BUK ya ce, "To fa ga ɗalibin ku da ya gama, yana can yana yin wani abu mai kyau." Ban nemi aiki ba, sai na ga an mun text an ce in zo in riƙa koyar da wannan abu. Na je na karɓa offer ɗin, na fara koyarwa. Na fara koyarwa na a BUK, sai na ci gaba da masters ɗina. Dama da intention nan ci gaba da karatu. Ya zama ga ma office ɗina, ga aji na da nake koyarwa ko laboratory da nake koyarwa. Ina cikin nan aka yi jami'a, sababbin jami'o'i da shugaba Jonathan ya kirkiro ɗin nan, a ciki akwai Federal University Birnin Kebbi. VC ya neme mu, kasancewa mu ne farko farko da muka yi electronics, ya nemi mu koma can, sai na bar nan na koma can. Da na koma can muka yi setting up department ɗin, aka samu staff da kayan aiki da komi da komi, muka fara koyarwa. Ana cikin haka a 2016 haka sai na samu admission a ƙasar Turkey. Ƙasar Turkiya zan tafi in yi PhD. Har na yi registration, na yi komi, na je neman visa. Lokacin ran da ake ce mana visa mu za ta fito, na mun je Abuja karɓar visa, muka samu labarin an yi coup ɗin nan ko attempt da aka yi soyi a Turkey. Wannan ya sa suka cancel duk wani admission na 'yan Najeriya. Saboda an samu 'yan Najeriya na da hannu cikin wasu abubuwa. Still ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na nemi admission a Malaysia. Na nemi admission a Malaysia, University Technology Malaysia, wanda tana cikin jami'o'i na gaba-gaba a duniya. A Malaysia ita ce ta uku. Sai na tafi can na yi karatun PhD na, na kammala a 2019 December, na yi viva na na ƙarshe kenan, sai na dawo. Na dawo ga challenges kuma na su COVID-19 nan da sauransu, sai muka koma aiki. Sauransu, wannan shine a taƙaice.
Na'am. To idan mun duba da yanayin gwagwarmaya da aka yi tun a makarantu da aka yi da kuma wajajen da aka kasance an yi siyasa irin ta makaranta. Shin ko kana da wani ambition a siyasa na zahiri da ake yi na shugabanci a tun daga ƙasa har zuwa shugaban ƙasa da sauransu?
Eh to, kasancewan na daɗe ina participating a harkan ya sa abin ya zama yana jini na, yana ɓargo. In na ce maka ban da interest kan abin da ya shafi siyasa, na maka ƙarya. Domin akwai abin da ban faɗa maka ba, na fara takara ne tun ina secondary school.
Masha Allah.
Akwai English Literary and Debating Society da aka yi muna secondary school a SS2. Muka yi ya za a fidda president, ni ɗan science ne. Conventionally ya kamata a ce ɗan art ne zai yi president na English Literary Club. Sai muka yi takara, sai na kada shi na wani ɗan art. Na zama president. Tun a lokacin muka iya tsayawa gaban jama'a mu musu bayani mu kaza da duk abin da ya taso. Da na tafi jami'a, kamar yadda na gaya maka, tun daga remedial na fara. Na zo aka yi ta gwagwarmayar nan, daidai na minti ɗaya ban taɓa gazawa kan harkar siyasa ba. To abin sai ya zama yana jini na, ko da na tafi Malaysia sau biyu ina yin takara. Na yi takarar shugabancin ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya.
Da ke can.
Nisa, eh, da ke can. Do takara ta ta farko ba ni na shiga da kaina ba. An ce akwai wasu cabals ne da su suke naɗawa, su suke saukewa, sai na kuma ba daidai ba ne. Na fara challenging haka.
A kawo don a samu gyara.
A samu gyara, ya zama kowa na da 'yanci ya takara. Sai wasu manya da abin bai musu daɗi dama kuma sun rasa yadda za su yi, ba su da ƙwarin gwiwa. Suka ga ga wani mai ƙwarin gwiwa, bari mu supporting ɗinsa. Su dama 'yan adawa ne, suka zo suka ɗauke da aka shiga gaba, haka muka yi takarar aka kada mu. Sai na koma gefe na zama jagoran 'yan adawa. Still shekara ta zagayo, shekara ɗaya da kenuwa. Ni da kaina a matsayina na jagoran 'yan adawa na ƙara sayan fom. Na ƙara fitowa takarar, muka zaga, muka yi kamfen, muka yi komai, aka ƙara kada ni. Haka na gama na bar makarantar a jagoran ɗada, amma ni cikin farin ciki duk takarar da nake yi da an kada ni. Kaga na yi takara kenan guda nawa? Na yi takara a inda na ci. Na yi takara na kada wanda ke kai. Na yi takara sau biyu an kada ni. To kaga ta riga ta shiga jikina har inda ta kai ga wai faɗuwa ko wani abu bai tsorata ni, bai hana ni bacci ko ya dame ni. Kaga kenan siyasa ta riga ta shige ni, in ce wai zan zauna babu ita, kaga ba zai yiwu ba.
To a matsayinka na wanda ka daɗe kana wannan gwagwarmaya, shin misali da za a samu wata dama Allah ya mai da kai cikin kujeru da ake samu, shin wani irin me za ka fi mai da hankali a kai?
Eh, gaskiya kaga kamar yau ɗin nan mun tashi taro ne na matasa. Akwai duhun kai da ke damun mutanenmu, al'ummarmu, wanda muna buƙatar orientation da farko kenan. In ka kula da wayar da kan matasanmu cewa kowa na da 'yanci, kowa na da haƙƙi ya nemi duk abin da ke so. In ka kula, matasa mu ne ke da yawa. Amma kuma me yasa mu ɗin ne still a ƙasa? Saboda ba mu da wayewar kai, muna da kwaɗayi. Yau in matashi ya zo ya ce zai yi wani abu mai muhimmanci, matasa 'yan uwansa za su fara nuna masa, kashe mai gwiwa, ka kawo kuɗi. To matashin da bai tara ba kuwa ka ce kawo kuɗi, kenan matashi ɗan uwanka na gaya maka wa'yancan manyan da suka ce ke da su ne za su ci gaba da yi da sauransu. To sai mun wayar da kan jama'a kan wannan tukunna. In Allah ya ba da dama, kamar yadda zaka kula, misali akwai abubuwa da ake yi da yawa a mulki wanda ba haka ya kamata a ce mulkin yake ba. Zan baka misali, duk wani mulki yana farawa ne daga local government administration. Ita ce administration da tafi kusa da jama'a. Misali sai ka ga a zo a yi ta gina asibiti. Ta wani ɓangaren sai ga ba asibitin ake buƙata ba, tun daga asibitocin da yawa, amma bai hana a yi malaria ba, bai hana a yi kwalara ba, bai hana a yi duk wasu cututtuka da ke kashe jama'a ba. Kenan ana da buƙata a siyasance su waye suka san matsala al'umma kuma su iya magance shi. Ba asibiti ne abin buƙata ba, me ke kawo cutar ita za a karanta sai a magance.
Maganinta.
Ana buƙatar environmental hygiene, ba ma mai da hankali akan wurin. Local government administration ba sa yin abin da ya kamata. Ana mai da hankali kan ilmantar da jama'a da wayar da kan jama'a. So kamar yadda ka ce, in Allah ya ba da dama ko in Allah ya ɗora, Allah bai ɗauka ya ɗora, sai dai ya ba da. Ga wa yake badawa? Ga wanda ya nema. Ko ba haka ba? In ka nema sai ya zaɓa, za ka an nema, kun nema, kuna da yawa, sai ya zaɓa. Qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul, sai ya zaɓa, sai ya ce wane ne.
Ƙwarai da gaske.
To kaga me nake so in ce a nan? In zauna kawai a gida in ce Allah zai kawo mun mulki, duk yanda nake so da in yi kawo gyara ga al'umma ta, Sai na fito na nema, wayannan su nuna ni, wayannan su hankare ni, wayannan su ce ji shi yana wahala, dan wahala, dan waye.
ba zai yiwu ba wannan.
Ta nan ne fa kawai zaka iya kawo wani abu da kake so ka kawo ma al'umma.
So a ƙarshe za mu so ka jawo hankalin matasa akan muhimmancin sana'a da dogaro da kai.
To mun sha yin kiraye-kirayen nan, ya zama dole matasa su tashi su jajirce. Ba yanda za a yi ka zauna ka dogara da maula ko roƙo ko wani abu, ko ka ga mutum ka riƙa kallon kamar akwai abincinka a jikinsa. Kai za ka tashi ka nemi naka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya jawo hankalinmu da mu guji roƙo, mu guji maula, mu guji kasala. Mu tashi, Annabi yake nuna mana da ka tashi ka nemi abu da hannunka, halal da ka nema da hannunka ya fi kowanne daraja. Da ka tashi ka je ka roƙi mutum ya ɗauka ya baka. Duk masu wannan halin za su tashi ranar kiyama ba nama a fuskar su, ana nuna maka ƙarshen ƙasƙanci kenan.
Subhanallah.
Annabi yake nuna mana da ka je ka roƙi mutum, gwanda ka tashi ka hau tsauni ka yanko itace ka ɗora a bayanka ka zo ka siyar, ya fi maka mutunci, ya fi maka daraja. So kaga dole a gwada ma matasa cewa su jajirce. Hanyoyin neman nan akwai yawa. Mu ta ina muke cin abinci? Kaga karatu na yi, ban iya ɗinki ba, ban iya kanikanci ba, sai na zaɓi wata hanya, ita ce karatu. Sai Allah ya taimaka ta karatun nake cin abinci. Sai mutum ya auna ya gani, okay, ta wani hanya ne? Kanikanci zan je, tela zan je?
Ga sana'o'i
Ga sana'o'i nan birjik. In kuma karatu mutum ya zaɓa zai yi, to ka dage ya zama kayi da kyau. Nakan gaya ma mutane, nakan gaya ma ɗalibai na, duk abin da za ka yi, Bature ya ce whatever is worth doing is worth doing well. Anything that is worth doing is worth doing well. Ko? In karatu za ka yi, ka tabbata ka yi da kyau, ka fitar da sakamako mai kyau. In ka fito da mai kyau ba za ka wulaƙanta ba. In aiki kake nema za ka samu. In ka je ka karanci abu mai kyau, kai da kanka za ka tsaya, ka san kana da fasaha da ake buƙata ka yi wani abu, ba sai ka jira wani ya baka aiki. Misali ka je ka karanci course da na karanta electronics, kana iya zuwa ka bule ƙofar gidanku kai shago ka riƙa karɓar rediyoyin mutane kana gyarawa. Kaga ta nan ma za ka ci abinci.
Ƙwarai, ka dogara.
Ka je ka iya kwamfuta da kyau, yanzu wayanda suka iya kwamfuta akwai hanyoyi da yawa da suke cin abinci. So dole sai matasa sun jajirce, an daina kasala, an daina son jiki, an daina son abun hannun wani. Sannan ne Allah zai taimake mu.
To a matsayinka na matashi, wani janyo hankali za ka yi ga irin ƙungiyoyi irin namu da suke wayar da kan al'umma Misali ƙasar Zazzau a jiya da yau, sha'anonin ɓangaren abubuwa na rayuwa daban-daban. Wane irin janyo hankali za ka yi akan a ƙara musu ƙwarin gwiwa da shauransu?
A gaskiya ko da na dawo ƙasar nan na fara jin labaran ƙungiyoyinku tun kafin ku gayyace ni, sai na ce to lallai an fito da wani abu mai kyau. Kuma abin da kuke yi umarni ne na Allah ya ce ku yi. Allah ke ce mana wal takum minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kenan ƙungiyoyi irin wannan naku abin da kuke kira da shi kenan. Yanzu na tabbata wani zai kalla wannan bidiyon da kuke yi, zai ji irin labari da tarihin da na bayar nan, zai yi picking interest kan wani abu. To kenan kaga da'awa ne wannan. Zai ga bari ya daina bacci, bari ya tashi ya nema. Wani zai ga ai bari ya je kawai jarabawa ko E ya ci ba komi, ai ya ci. Zai ga a'a, na nuna masa A ita tafi muhimmanci. So kun ga kuna yin abin da Allah ne ya ce wal takum minkum ummatan, kun samu wata ƙungiya kuna kira aikata alheri, a daina yin abin da ba daidai ba. So kaga dole a ƙarfafa muku gwiwa, dole wannan ladan ku ba duniya kaɗai ba, Allah ma na ganin me kuke kuma yana saka muku.
So a ƙarshe muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka samu tattaunawa da ɗaya daga cikin zakwakuran matasa a lardin Zazzau. Muna fatan Allah ya sa janyo hankalin da aka yi, Allah ya sa mu yi amfani da shi gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar Zazzau da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Kasance da mu cikin shiri na gaba da yardan Allah.